Wani da ya samu student naka, sai ya gaya masa cewa ai wannan ma bai zai ce ma wannan ma ba, sai ce hanyar kawai a nan ne, bai zai nuna masa ta nan ba. Sai ka zo cikin ka zo kana cikin lecture hall, sai wani ya ce, "Excuse me, professor, I have a question." Kada ka yi zato abin da yake so ya tambaya bai sani ba ne ba. Wani lecturer ne ya tura shi je ya jarabe ka. Don haka dole dole ne idan Nigeria, in dai za ka ba da lecture fluently, especially those of us who are teaching law, do relevant books wanda ya shafi wannan subject da za ka je ka yi goben, karance su duka, ka yi nazarin su duka. In ba haka ka yi ba, idan ka bari sai ce, "Excuse me, professor," ka bar shi ka saya singiri kana sauraron shi, sai ce ai hanya kaza kaza, to better stop him, kai ma ka fade shi. Amma ka bar shi ya fada ya kare, ha ha, the brouhaha on that day, the boomerang cover the whole university, this professor doesn't know what he's doing. To ka gani, sai a tafi da kai, professor doesn't know what he's doing. Amma idan ka sai da shi, "Oh, you are quoting from so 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 person's book. Oh, that is, this is how it is, this is how," to shi kenan ka yi free. Amma ba haka ka yi ba, to Nigerian student, most of them are courtesans. Yanzu haka ban taba zama headmaster primary school ba, ban taba zama principal secondary school ba, ban taba zama vice chancellor or so on ba, because bai zan taba zama member na wani court ba. Ani in ba za ka sa kanka a irin wannan ba, ba za ka samu political opportunity in your university ba. Supporters naka ne za su sa ka samu kaza, ka samu kaza. With your merit alone will not take you anywhere a Nigeria yau.
Wannan A academics kenan ma.
To. Academic. To don haka, to zuwa ila yau, abin da na samu kenan. Yanzu sai in shiga lecture proper.
Na to.
Yanzu kun gani.
Mun san waye prof yanzu. To amma ni prof, wani dan buƙata da nake.
Na'am.
Maganar waƙa ɗin nan da ka yi. Yanzu rera waƙa nan in ka je ne muka so mu dan jiyaya ne kake dan rerawa?
Yanzu haka na dan manta da wasu, amma har yanzu wasu suna kaina. Ina iya domin wakan ina yi domin su su zo ne.
A jawo hankalinsu.
A jawo hankalinsu. Bai na yarda da wakan ba ne, amma idan ina yi za su zo, sai su kewaye ni. Daga nan sai in soma nuna, bai don na so ba ne, don nuna musu, in soma jawo hankalinsu ga abu kaza. Don fara cewa idan kun ga abu a cikin Bible, za ku yada? Kun yada da Bible? Sai a ce eh. To ga abu kaza. Yanzu ana yi kaza, amma da annabawa ga yadda suka yi. Ba ku alwala yanzu, amma annabawa duka suna alwala. Akwai inda aka rubuta cikin Bible cewa kada yi ne? Ba ku a sallah, annabawa duk suna sallah. Ba annabin da bai sallah. A cikin wani littafi na ina waje ma cikin na ce comparative religion, duk annabawa suna sallah, ba annabin da bai sallah. Allah bai taba yin annabi kafiri ba. Wani coci ya je? Ina sunan coci ma a cikin Bible? Nowhere. To sai in sama gaya musu haka, sai ka gani da ina targeting samu babban nasu ne pastocin. Idan na same su, pastor ya musulunta, sai ka ga sauran sai su bi kawai, ai pastor wane ya musulunta, sai musulunci ne gaskiya, pastor wane. To fa idan na kama pastor, sauran sai su bi kawai, ba na ma san adadin su. To amma pastor sai ce, to samu sunanka da sa hannu, ka rubuta adireshinka daga inda ka fito, don in sa shi a cikin list na wance na musulunta da pastor adadi kaza. A nan Kudan, ga shi nan kusa da ku, Akwai lokacin da na je na yi ta waƙa kusa da wani coci, sai pastocin guda uku ne a cikin cocin. Pastor guda uku duka sun musulunta da mutane 31. Ina kan hanya da daddare ina zuwa wani guri ana ce Hunkuyi. Na zo daidai wannan gurin, sai aka jefa sanda a kasa ko ba zan wuce kuma ba, sai ai shi ne wannan, shi wannan wannan. A'a, na sai papa papa aka faffasa min moto, aka sassare ni, an kwanta da ni a wani asibiti a gurin a Hunkuyi din. Kwana na 3 na asibitin, mutanen Kaduna ba su san inda nake ba, ni kadai, don mutane ba su yarda su bi ni saboda irin wannan abin da nake. Don idan zan bar gida na Makurdi, zan bar gida sai a raka ni zuwa bakin ƙofa, ana komawa da kuka, don ta yiwa in dawo, ta yiwa ba zan dawo ba. Haka nake sarma, mai yiwa ne dawo, bai yiwa ne ba zan dawo ba. Don haka sai kowa sai ji daɗin raka ni har zuwa bakin ƙofa, wasu su koma da kuka, wasu kuma ni kuma in tafi ɗaya haka, don Allah ma ya sa in mutuwa shahada ma. Haka ne ke rabu da su da ce ko mata na ko je a ce an kashe ni a hanyar neman kuɗi ko a kashe ni a hanyar neman sarauta, da a ce an kashe ni a kan hanyar addini, wani ya fi kyau? Ku bar ni in je mutu ba kan hanyar addini, shine pride naku na kanku, za ku yi takama da haka, mijinmu ma ga hanyar da ya mutu. Ya fi kyau a ce na je ƙoƙarin sarauta, ko da yake nima basarake ne, na je kuma ƙoƙarin neman kuɗi. To haka, don haka ina yin wakan kamar yadda ka tambaya, don jawo hankalin su ne.
Shine waƙan muka ɗan so Prof ko ya tuna wai.
To.
Yawwa.
Immortal, invisible, God only wise, enlighten the sensible, heal from our eyes. Most blessed, most glorious, the Ancient of Days, Almighty, victorious, thy great name we praise.
To da Hausa fa irin namu na nan arewa ko shi?
A ban yi ba.
Ba kai.
Ban yi ba.
To ya yi daidai, Prof. To Prof, ni abin da na dan so dai in yi tambaya dama na farko, kaga nan report ne a hannuna. Wannan report na Tribunal of Inquiry ne na rikicin Maitatsine na Kano. A lokacin na san kana ɗaya daga cikin waɗanda kuka ba da shaida, shaida kuma a rubuce. To amma abin da ya bani mamaki, mun nemi shaidan nan taka mun rasa gaba ɗaya. Babu a nan, bai reflecting ba, ba komai dai ba, ba mu san dai labarin ina wannan shaida taka take ba. To kuma na karanta a website na intanet da jarida da aka sa, ka yi bayanin cewa asalin shi Maitatsine ba musulmi ba ne ma, har ya mutu Kirista ne, kuma su uku aka tura su ko su huɗu suka tafi.
Su biyar.
Su biyar. To waɗannan abubuwan da muke so mu ji daga bakinka, Prof.
To, wato addinin Musulunci dama can an fara shi da different antagonisms, wato waɗanda suna nema su ga bayan Musulunci suna da yawa daga cikin Nasara da kuma daga cikin Yahudawa. Yahud yana baya so addini ci gaba. Ko da yaushe da Yahud da Nasara ba su haɗa kai, daban-daban suke. Amma a kan addinin Musulunci ne, sai ka ga sun haɗa kansu domin su yaki Musulunci. Wato wannan ba a yanzu aka fara ba, bai tun zamanin Maitatsine aka fara ba. Kamar misali, akwai littafi yanzu da mu muna kashe kanmu saboda shi. Sunan littafin ana ce Jawahir Ma'ani. Wanda ya wallafi wannan littafin Bishop ne kamar ni a da, bai musulmi ba ne.
Gashi nan, gashi nan, malam mai baka hula. Na, eh, ina jin ka, bismillah.
Na'am.
Bismillah.
Bai musulmi ba ne.
Wannan Jawahirul Ma'ani?
Jawahir Ma'ani.
Wannan?
Eh, wanda ya wallafe shi bai musulmi ba ne.
Bishop?
Bishop ne.
To ai na ga da Larabci ne.
Eh, waɗanda idan kai ka yi Jawahir Ma'ani bai musulmi ba ne. Mutum Misla ne, Bararabe ne, kuma bishop ne na church na Roman Catholic. Shi ne Emperor Habakkuk na Rome, shi ya ba shi ijara don eje e wallafi abin da zai ɓat da musulunci a zukatan musulmi, e kanga musulmi daga karantawan addini, a tusa wani ra'ayi daban a zuciyansu. To sunan shi Bishop Salban Gregory. Bishop Salban Gregory. An wallafi Jawahir Ma'ani 1892 AD, that is 1260, 1260 AH, under the sponsorship of Emperor Habakkuk of Rome. Ka tabbatar da wannan zance, ka je ka duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8 page 19109.
A ai shi kenan malam, ana ɗauka ka samu kaset. Bismillah.
Ta gani, Jawahir Ma'ani part of antagonism ne. Sannan kuma wanda ya yi maulidi ne bi'i da farko, Annabi bai yi maulidi birthday na kan shi ba, sahabansa ba su yi birthday na kan shi ba, tabi da tabi da tabi duka ba da ya yi birthday, sai da ya 597 Anno Hijira, ko kuma da ya 1211 1211 AD Anno Domini. To shine aka wannan emperor, I mean, sorry, Bishop Hezekiah Volak shi ya fara Maulid Nabi.
Bishop.
Bishop kuma mutum Turki ne, mutum Turki. Don haka in kana so ka kara nazari ka tabbatar, duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8 page 18112. In dalikati Tijaniya musulunci ne da zai fito cikin Quran ko hadisi ko ijtima'in malamai na farkon can na yanzu ba. To da za mu samu labarin shi a can farkon, amma ba samu ba sai cikin littafin Roman Catholic. In musulunci ne, Kur'ani ne ko hadisi, amma me ya kai shi Roman Catholic, littafin Roman Catholic ya samu sassaran shi daga gurin? Yana daga part of antagonism. Domin kuwa wato Jews and Nazareth, wato Nazareth su ne ana mana fasara da cewa Nasara, they were very few. Su ne suka hada kai against Muslim. Jews and Nazareth of the early era planned severally to eradicate Islam from the globe. These include the following. Jews at the early stage were killing prophets. Yahudawa a farkon yanayi suna kashe-kashen annabawa for nothing. Me yasa? At the book of Jeremiah chapter 13 verse 15, an wa Jerusalem baki cewa, "Woe unto thee, O Jerusalem, thy iniquity have been known upon the mountain and the valley. When next shall thou be made clean?" Azaba ya tabbata kanka kai Jerusalem, miyagun ayyukanka ya shahara a tsauni da kwari.
Wato duk duniya kenan. When shall thou be made clean? Yaushe za ka tsarkaka? Don kuwa tarihi ya nuna an yanka annabawa 24,000 yankan rago a Jerusalem. Annabi Yahaya shine autansu, yankan shi aka yi, Annabi Yahaya. To a kan shi ne dalilin yar sarki ya ta yi rawa ne kawai. Ta mai za a sakamakon abin da kaka yi na sai uwan ta ce je ka ce kan Annabi Yahaya kawai ake so. To kagan da aka je ka yanka shine aka musu wannan bakin. To sai 1971 annabinsu dan Kadunan kunan ne, annabin Christian da na san shi ne annabin Christian din, mutumin Kadunan ku ne, shi yana na da rai. In ba ka ba, Kiristoci ba su da annabi. Waye annabin Christian? To yawon perception, wane ne kake zato annabin Christian? Jesus. Jesus has never been a Christian. Annabin Christian shine Jana Yakubu Gowon. Don shi ya kawo haji na Christianity. Sai Christian sun yarda suna tafiya. Kaga Islam religious policy daga bakin annaba ake jin shi. To tun da shi ya fada an yada, kaga shi ne annabinsu. A duk faɗin duniya ba inda ana zuwa Jerusalem a matsayin ibada sai a Nigeria. Na kuma 1971 aka fara. What happened shekaru can can duka har zuwa 1971 din, me yasa ba a zuwa? A hakuwa Bible ya ce baka sunan Maka kenan gabanin addinin Musulunci.
Ya zuwa Qur'ani ma.
To.
Inna awwala baitin nasi lallazi bi Bakkata mubarakan, ya zo a cikin Alqur'ani.
To.
To ni, Prof, abinda nake cewa, ai mu muna Okay, to.
Ina kai ka. Ka tambaya ba?
Eh, haka.
In ka an tambaye ni, an tambaye ni don aji ne.
Haka ne.
Sai ka gaji da ji.
Na.
To ka ne il wannan ile il wannan yana daga cikin antagonism, wato don a gurbata addinin Musulunci ne. Za ka ga ili ilin ci a cikin page 19 na wannan dan littafin. To Maitatsine ma yana ɗaya daga cikin wannan antagonism ne don a ɓata Musulunci a zukatan Musulmi. To sai ya kasa za, wato ni ne ma na rubuta minute ahadu a Jos a lokacin na student theological study.
Wannan an fito daga Jos nan ko?
Ehe, already ma ina Rome, na zo ne kawai don in Nigeria to attend the meetings 1954. To sai aka hadu a meeting a Jos a kan cewa voluntarily a mutane guda biyar su zaɓi kansu su tafi su je su koya zamantakewa ilita Musulunci. Bai su je su koya Musulunci ba ne fa, a'a, yaya Musulmi yake zama da juna, ya suna gaisuwa, ya suna ci abinci, ya suna, don dai idan sun shiga cikin Musulmi a ce su ma Musulmi ne. Sai aka tura su Sudan. A can Sudan an ce da su sun musulunta ne. Su a Sudan su ma sun ce ma mutane Sudan akan su musulunta ne, ku je ku ce ku musulunta ne don a yarda da ku. Da suka yi wata 6, to mun fahimta cewa yanzu sun san wani abu, tun da yake bai Larabci sun je koya ko kuma su je su koya Musuluncin ba ne, zamantakewa ne. Zaman wata 6 nan a ya fahimci wani abu. To garin dawowa sai mutum uku daga cikinsu suka ce a'a, mun haƙura da Musulunci. Sai saula biyu, sai Maitatsine by then Muhammadu Magu aka san shi da shi.
Mahu.
Magu. To sai shi kuma Ibrahima ya tafi Niamey, an kai shi Niamey, kasan Niger. To Muhammadu Magu a Nigeria dai ba inda Musulunci suke tattaru kamar Kano at that time. Sai aka kai shi Kano. Ina Kano ina yi Shi a lokacin sai ya dinga halalta haram da gangan, ya kuma haramta halal da gangan. Dolan agogo wannan haram ne. A wancan ya gurin tafsir, shi ne wanda zai yi tafsiri fa, amma bai iya ja baki ɗaya daga cikin Kur'ani ba, kuma bai jin Larabci, kuma bai iya karatu da kanshi ba, amma yana tafsir. Don kuwa abinda a cikin tafsirin shi ne yake ambato Allah Tatsine, Allah Tatsine, sai zama a sunan shi din, bai sunan shi ne Maitatsine ba. Hausa ba bai nuna a bakin shi sosai ba. To amma mabiyan bayansa a lokacin ba su san cewa shi bai musulmi ba ne ba. Up to today ba su san cewa shi bai musulmi ba ne ba. To dalilin abin da ya tona mishi asiri, sai Sarkin Kano of that time was so inquisitive. Akwai tissue paper nan kuwa?
Eh, akwai.
Mura ne ya dame ni.
Allah ya sauka.
Amin, amin. Sarkin Kano na wancan zamani, Muhammadu Sanusi, was so inquisitive. Sai wata rana sai abinci ya ɓace kai na shi masa'adan shi da yake zuwa daga Vatican and other places. Sai aka yi ɓacin kai, sai je aka tara shi a fadan sarki, ana nema inda shi yake. Sai sarkin da ya gani sai ce, "Ah, wani malamin musulmi ne da wannan kaya haka, ina bearing stamp, wato emblem na Vatican, kuma aka ce musulmi ne? To ku bi wannan kaya duk inda za ka yi, wanda ya karɓa daga cikin malamai a zuwa sanar da shi." Sai aka bi kayan har zuwa gidan Maitatsine. Ya shigo da kaya, shiru, malam ya ji shiruwa. Sai sarki sai tashi ya ɗauko, idan Sarkin Kano na wancan lokacin abu ya dame shi, da kanshi zai tafi, bai zai aika sako ba. Sai ya ɗauko wannan filin sandan nashi, sai ya ɗauka yana ta kakawa kasa da kasa da kanshi da wasu masu bin shi, zai samu Maitatsine. Shi kai a sai kai munafiki ne, yau za ka bar Kano. In ka bar ya kai gobe, to abin da ya same ka kai ka so. Yau da kai da kayan nan da kome ne za ka bar Kano. Sai sarki ya kore shi, sai ya koma Marwa. To until 1978, sai wani da ya zama governor na Kano as at that time, daga da ya aka buɗe siyasa na PRP, NPN, GNPP, NPP da UPN. To sai daga PRP sai ya tafi ya je gidan Maitatsine, ya yi asirai.
Rimi ne ko?
A'a, ni bai fada suna ba, kai kace. Ni kai kace, ni bai fada suna ba. Sai ya tafi ya yi asirai. Da Allah ya ba shi governor, sai yana zato ba Allah ne ya ba shi ba, wannan asirin da ya yi daga can, to shi ne ya sa sai ya dawo da shi gaba ɗaya Kano. To da yana rabe a Kano ne, yanzu kuma yana da ɗa kamar haka a Kano, sai ya yi abin da ya fi ƙarfin na da, har gwamnati suka gaji da shi, aka yake shi, aka kore shi da kyar. Ni na ba da wannan shaida har ma a rubuce. To ba a so, ina jin ban san cewa bai cikin report ba, domin kuwa Shagari bai fito da white paper ba. Saboda idan na aka fito da white paper nan da yi wannan comment nawa din, don na ba da na manuscript na meeting din, ga sa hannu wannan, ga sa hannu wannan, ga na ba su. In aka fito da shi, zai zama fada a tsakanin Musulmi da Kirista ya fi na da. Don haka ina ji Aniagolu, chairman na panel din, was but a Christian. Justice Aniagolu was a Christian. Don haka ina gani a da gangan ne aka cire shi, ba a so a sa.
Don ko a gaba zai zama fada.
Kaga hoton shi.
To Justice Aniagolu kenan nan.
Eh, ƙwarai da gaske, ga hoton shi nan.
To ina gani dalilin kenan ni ne kuma na hana Shagari fito da white paper na Aniagolu panel. Har yanzu ba fito da white paper ba. Na fata na amsa tambayan ko?
Aka amsa tambayar. To, a cikin maganganu ne wasu maganganu suka fito. Mu nan da muna ganin Gowon yana daga cikin shugabanni masu adalci da aka ji daɗin mulkin shi. An ba iyayenmu Odoji sun ci, har da ku maiwa lokacin kuna aikin gwamnati. An samu rufin asiri, kuma Gowon ba shi da bambancin addini, gashi a nan Zaria ma ya girma.
Gaskiya, 1971, Janar Yakubu Gowon, a cikin wani paper da ana ce Nigerian Citizen, reported by George Ohemu, editor na reporter da ya sa wannan a cikin paper, Gowon yana so a samu ko a gina Ka'aba a tsakankanin wasu duwatsu a nan Jos, don musulmi su dinga dawafi, maimako foreign exchange da ake wa musulmi suna tafiya da nisa, yana kashe kuɗi.
kuɗaɗen mu
Don haka idan aka yi a nan Najeriya, su suka dinga dawafi a nan a Najeriya, wasu ƙasashe su dinga zuwa. To sai da paper ya bayyana, yau in ka tambayi Ali Kaita, yana daga cikin 'yan agaji na Jama'atu Nasril Islam, shine ma secretary na agaji na Jama'atu Nasril Islam. To sai muka tafi gurin Usman Nagogo. A cikin sarakunan arewa duka da ka sani, ba irin Usman Nagogo a yanzu. To sai ya yi waya ya kira Haruna Rashid, Sarkin Gwandu, ya kira Sarkin Kano, ya kira Sarkin Borno, ya kira wasu sarakuna, Sarkin Ilori Zulu Gambari, ya kira Sarkin Bida Usman Sarki, ya kira sarakuna, aka hadu a Kaduna. Da aka hadu a Kaduna, sai ya ce, "Kun gani." Sai daga nan aka totona, sai aka yi delegate mutum biyar: Haruna Binji, Grand Kadi na Sokoto, Sheikh Mahmud Gumi, Justice Basiru Sambo, Sheikh Ibrahim, I mean, Alhaji Ibrahim Dasuki, da kuma shi Usman Nagogo. Sai suka tafi suka samu Gowon a Dodan Barracks, shine the head of state din. Sai suka ce, "Mun zo ne ka yanka mu." Shi, "A'a, kuma ya daga arewa a yanka ku?" Eh, don kuwa ba mu so a ce a zamaninmu ne aka raba Ka'aba biyu kuma a kasanmu. Mu ba mu so mu rayu mu ga haka, don bai mu sa mu sa ka kai ka yi abin da ka yi niyya yin ba, ba mu sa mu hana ka ba, ba mu sa kuma mu sa ka abin da ba ka da niyya kuma ka hannu ba. Don haka ka kashe mu, ka yanka mu. Sai ya ce, to inda wannan ne, to ya yi approving haji na Christianity, bayan ku kadai mai da aku dinga kwashe garabasa na gwamnati kuna tafiya na ku ba, su Christian ma su dinga tafiya. To zamani da can, inda ba ku sani ba, ko a samu wani labari a ce Christian suna zuwa da, ga inda ake ce Christian ya je. Bai Jerusalem ba. Ya gani?
Okay.
Samu dubinka ko da ka iya gani?
Eh.
Kaga BACA.
Eh, Bakka.
Bakka.
Eh.
Inda aka ce Christian ya je kenan. Ba a ce su je. Abin da Bible yake cewa, "Who pass through the valley of Baca make it well, the rain also fill." Wato continuously zaka je bayani cikakke Da cewa an ce a je baka, ba ce Jerusalem ba. Ba evidence na Jerusalem cewa a je a cikin Bible a wani guri, ko shi kanshi ma bai zai nuna ba, ba yi da hujja. To don haka shi ya kawo haji na Jerusalem. In ma yana da kirki a wasu fani, kuma su ma yan wanshi Christian na ya musu kirki tun da ya buɗe musu haji suna zuwa, bai musu kadai ne suke zuwa ba. Har ma in ka tafi yau ka dawo, sai a ce JP, Jerusalem pilgrimage. To gani ya nuna kirkin shi din kenan, tun da ya taimake yan uwan shi da abin da ba su sani ba. Amma ni na zauna Amsterdam University, na yi karatu kuma na koyar, amma ban ga Dutch so ɗaya ya ce zai zo a Jerusalem a matsayin ibada ba. Na zo na New Jersey State University, America, na koyar har shekara 6, ba wanda ya zo daga America. Na zo na Sandhurst University, London, har shekara 6 na koyar da law, international law, don ni international lecturer, law lecturer ne. Ana zo na wuraren da na, even when I was a commissioner of parastatal in my abin na Benue, na yawo ƙasashe don nema investment to Benue, amma bai taba gamuwa da wani ya ce ne a Jerusalem a matsayin ibada ba, sai kawai Nigeria.
Allah kiyaye. To lallai Prof, mun karu da wannan fagen ƙwarai da gaske. Babban abin da muka gani a jaridan nan da ya kara tado mana da wani tunani shine da muka ga ka nuna cewa akwai alaka tsakanin Maitatsine da Boko Haram.
A'a.
Na'am.
Wato wanda ya rubuta jaridan tambaya yake yi, dan ka duba da kyau. Yana nuna cewa shin yadda Maitatsine ya zo Nigeria, shin ba haka ne kuwa Boko Haram masu ma suka shigo ba? Abin da yake nufi kenan. In Maitatsine da ya yi ya shigo Nigeria haka din, shin ba haka ne su ma Boko Haram suke shigo ba? Don haka wai har ma da cewa tun lokacin da na yi wannan bayani tun ya 2002, kuma ba wanda ya fito ya cewa magana na kariya ne. Ba a yi haka ba. Don haka bai zai yi wa ce shi ma Boko Haram ba haka suke shigo ba. Ba abin da yake nufi kenan.
To, Ranka daɗe Prof, na ga cikin bayanai nan da ka rinka karanto, kana karanto wasu bayanai da kake referring to cewa Jawahirul Ma'ani ga asalinta da sauran abubuwa makamantan haka da maulidi. Ban sani ba, yanzu wannan rubutu ne cikin rubuce-rubucenka da kai, Islam in the Bible. Shin ko ka taɓa yin wani rubutu da ya shafi Maitatsine haka an buga?
A'a, ban yi, sai dai jawabin da na yi na nuna cewa sai dai ko kuma a cikin wannan akwai inda na yi bayani, na kuma sake fada cewa a kasan India an yi kaza, kasa guri kaza an yi kaza, Nigeria ma an yi Maitatsine a ƙasar Nigeria nan. To don haka sai dai irin haka, amma ban yi wani littafi musamman na gama da bayani akan Maitatsine ba.
Okay. To, Prof, mu dawo magana dangane da doctrine of Trinity.
Okay.
What is the origin of Trinity in Christianity? Magana cewa Allah uku ne ko Allah ɗayan alloli uku ne. Yaya wannan abu ya shigo cikin addinin Almasihu?
Lily, Trinity is evil.
Eh?
Trinity is evil.
Subhanallah.
Trinity is evil. Ana nihi cewa Allah guda uku kenan ba? To, Annabi Isa da shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren Allah uku nan, bai san cewa har ya bai duniya bai san shi ma Allah ba fa. Bai sani ba cewa shi Allah ba. Bai san kuma cewa shi ma ɗan Allah ba. Balantana a yi zancen Trinity. Trinity kuma ba da origin a cikin Bible. Inda suke so su ce shi ne ma da ya yi alaka da Trinity bai ya yi nisa sosai, bai hadu da Trinity ba. Mu duba John 1, chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. Abin da suna capitalize upon cewa shine Trinity.
To wannan bai shine Trinity ba. Bible kuma, ainihin Bible, ba ka iya fahimci Bible sai kana musulmi. Ba ka iya fahimci Bible sai kana musulmi. Kaga akan makalla a nan John 1 ko kuwa?
Eh, haka.
Gashi, karanta mana. Malam bai Qur'ani yau ba.
To gashi ce, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God."
Fine. Yau bai Qur'ani ba. To kaga inda su suna so su karya a ce Trinity kenan, bai kuma Trinity ba, bai za ka fahimce shi ba sai kana musulmi. Bai za ka iya fahimci wannan ba. Wato ma'ana, bari in ba da fassaran wannan tukuna. An ce a farkon yanayi akwai kalma, word. Ba haka dan ce Hausa ba? Word, word, eh? Kalma ko? To kalman nan yana tare da Allah, kuma kalman ma shi ma Allah ne. Kaga ba a ce Son a nan ko Holy Ghost a nan ba. To a ma'ana shine, in ka duba tafsirin Irshadin Ibadi ko Ibn Kasir, someone tafsir like that, za ka kara fahimci cewa Allah bai fara halice komi ba a cikin halitta duka sanda ya yi Lauhun Mahafuz. Bisiya ganye ɗaya bai sa ya faɗi yau daga wani bisiya ya fado kasa ba, sai yana rubuce a cikin Lauhun Mahafuz: bisiya kaza, guri kaza, ganye kaza, awa kaza zai tsinke, zai fado kasa wuri kaza kaza. Wani uwa bai sa haifi ɗa yau ba, yau sai na rubuce. Wani rai bai sai mutu yau ba, yana rubuce. Wani duka abin Allah idan zai yi halitta, shi Allah halitta bai mishi wuya. Don yana cikin Lauhu Mahfuz ya tattane shi a gurin cewa lokacin shi ya yi sai ce ya kasance, sai ya kasance. Kalman kina su suna ce book of life. And the Word was with God. Kuma ko a tarihi ba mu ji a ce Allah ya bar Lauhu Mahfuz a hannun wani mala'ika ba, ko a hannun wani annabi ba. Yana tare da Allah. Ko har ila yau Lauhu Mahfuz yana tare da Allah. Haka an yarda da haka? To, and the Word was God. Kwarai mun suna rantsuwa da Bible don sun yarda cewa kalmomin Allah ne ciki ko? Muna rantsuwa da Quran. Idan ka rantse da Qur'ani a matsayin shi na kitabiya, ka yi shirka. Amma ka yi akan cewa lailai Qur'ani maganan Allah ne, kalmomin Allah ne, bai ka yi shirka ba. To don haka Lauhu Mahfuz ma kalmomin Allah ne, ana rantsuwa da shi. To a sai ma Allah ne, amma in spiritual perspective, not in physical perspective. Abin da ba su sani ba kenan. Yau suna karya shi cewa ya zama Trinity. Me hada shi da Trinity a nan? To mu dawo kai, ba an ce Annabi Isa shi ma Allah ba? To mu jige abin da Annabi Isa shi ma yake fada, in ya yarda shi ma Allah ne. Mu duba cikin the book of Matthew chapter 10, chapter 4 verse 10. Matthew 4 verse 10. Ga abin da Annabi Isa yake cewa: "Thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve." Za ka bauta wa Ubangijinka shi guda ɗaya, shi kadai za ka bauta wa. Ubangijinka mahalicinka shi guda ɗaya ne, shi kadai za ka bauta wa. A nan ya ce, "Here we are two or three worship us." Ya faɗa haka? Kaga shi bai san shi ma Allah ba. Sai yana cewa, mu duba the book of Matthew chapter 22 verse 37 to 38. Mu ga abin da yake cewa a nan. Matthew 22 verse 37 to 38. Matthew chapter 22 37 to 38. 37 to 38. Ko malam za su karanta daga nan. Zai bala nan.
Okay. To shi kenan. 32 ko 37?
37 tukuna.
Okay. Jesus said unto him, "Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind. This is the first and the great commandment."
Greatest commandment.
Great commandment.
The great commandment, fine. To kaga Annabi Isa a nan yana ce, "Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy mind, with all thy soul, and this is the greatest commandment." Abin da yake nufi a nan, wato ko a cikin sallan ma, yadda muna sallan nan, ba mamaki sai ka ga mutum yana cikin sahu ana sallah tare da shi, amma baya masallaci. Da yawa yana cikin sahu physically, gashi kana ganin shi a cikin sahu ko, to amma baya masallacin. Ma'ana shine Annabi Isa yake gargaɗi a nan, kada mu kasance haka. Idan kan zo cikin bauta na Ubangiji, love a nan da yake fada, bin love na soyayya tsakanin mata da miji, ko a tsakanin uba da ɗa, ko a tsakanin aboki da, no, bauta ne. Thou shalt love the Lord thy God with all your heart. Amma ka gani grammar nan bai ce with all, kaga all, kaga plural ne ko, amma bai ce hearts ba. With all, amma heart. Mu fahimci, sorry, kadan kai ku abin da zai, amma ya zama dole ne in faɗan wannan din ne, shi yasa. With all your heart. Ku kasance idan kun zo cikin bauta, ku hada zuciyanku gaba ɗaya zuwa ga Allah guda ɗaya. Bai ce wasu ɓangaren zuciya ya koma gare ni, wani ya koma ga mala'iku, wani a'a, all to God. To wasu suna cikin masallaci, na ga irin wannan a wani gari ana ce Sahe ko Safe a hanyar Zamfara. An kira ni na yi huɗu ba, limami ya shiga, an ce limami ya shiga, in dakata na bai wa'azi. Mai kiran sallah ya kira sallah, limami ya yi mana huɗu ba. Limami ya yi huɗu ba na biyu ya zo, na farko ya zo na yi na biyu ya zo ya tashi ya ce a yi sallah, ya ba da umarni ya sauka, duk mutane sun tashi, limami ya yi mana sallah. Da limami a cikin tahiya bayan ya gama, maimako ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai limami ya ce, ya yi saki, rabu da ita shegiya. Ya sake juye, rabu da ita shegiya. Sai ya juye ya fuskanta mutane. Sai na ce, ni ɗalibi ne fa, mai yiwuwa ne haka salaman gari nan yake, amma ba zan bari ba, bari in tambaya don na ga bakon abu ne. To limami ai bai kai salama ba, sai ce mene ce ka ce rabu da ita shegiya, ko salan ya zama shegiya a gari nan ne? Kuma sai ce subhanallahi, mutane sun shaide ni cewa eh, haka ka ce, haka ka ce. Sai ya ce subhanallahi, sai ya juye ya kabara, mun yi sujadan ba'adi, sujada biyu, ya zo na dan tahiya, aka salami. Lokacin mutane waje sun riga sun fasu suna tafiya, ba su san abin da yake faru ba. To kaga limami baya masallaci, shi ne ya mana sallah amma baya masallaci, zuciyan shi na wani guri daban. To haka nan ne wasu, idan wani ka masa mishi yana masallacin, amma yana fita yana dawowa, yana fita yana dawowa. Da yawa suna fita suna dawowa. Mutum yana masallaci yana saye, yana tunanin shago, ko yana tunanin office, Ko yana tunanin wannan abokiyan gabanmu nan, bakar leda, yadda za ka je ka cika bakar leda ka kai.
Cefane ko?
Yawwa, so kaga wannan bakar leda shi ke hana ni kuzari.
Subhanallah, eh.
Kowane rana sai na je na cika, in ban cika ba, ba lafiya gidana. Don haka abin da zai ajiye yau, na gobe zai same shi. To bakar leda ya karɓe, na gobe ma bakar leda zai karɓa. To kaga ni ya shirya a yi arziki. To shi ne limami yake tunani. To a limami baya masallaci. To mu dawo kan darasin. With all your heart and with all your mind, tunaninka gaba da ka hada shi ga Allah. Kada ka ce na malaiku, na wannan, na And with all your soul, ruhunka gaba ɗaya hada shi gun Allah. Wannan shi the greatest commandment, is a great commandment. Abinda Allah ya so mu da shi kenan. Allah bai ce araba a kai wani Jesus, wani malaiku, ya zama uku ba. Sannan kuma if we continue here,
Na biyun a ne.
Annabi Isa nan cikin the book of Matthew chapter 22, 23 verse 10, "Neither be you called masters, for one is your master, even Christ is not your master." Kada ku riki abin bauta sama da ɗaya. Idan bature ya ce master is singularly one. Idan ya ce masters, more than one. Don haka Annabi Isa ya yi gargaɗi a nan, kada mu ce masters, neither be you called masters. Wato kada mu riƙe abin bauta sama da ɗaya. For one, kaga nan bai ce two or three ba. For one is your master, guda ɗaya nan shine abin bautanku. Even Christ is not your master. Ko ni Annabi Isa bai zama abin bauta kanku ba. To ina aka samu hujja cewa Annabi Isa ma Allah ne, a hada shi da Allah? To mu ji abin da wasu, ba Annabi Isa ba ma, wasu annabawa gabanin ma Annabi Isa da suka fada. Mu duba a cikin Bible ma mu kara fahimci abin da Bible yake cewa. Kama da, ok, mu duba kaman the book of Isaiah chapter 40, chapter 40 verse 25. A nan ya ce, "To whom will you liken me?" Wane ne za ku kwatanta ni? Allah ya ce, waye za ku kwatanta ni da ni da shi? Cewa, or shall I be equal? Cewa mu daidai muke da shi. Says the Lord Holy One. Allah guda ɗayan, kaga a nan ya ce Allah ɗaya ne. Bible ya san Allah ɗaya ne. Sai ya ce, waye ya kama da ni? Da wa ka kwatanta ni da shi a ce mu daidai? Akwai? To kaga Kristoci sun yi kariya. Mu sake duba a cikin the book of Isaiah 41 verse 4 toward the last end. Ya ce, I, wato Allah yana ce ni, the Lord, the first and the last. I am the Lord, the first, I am the last. I am he. Ni ne kuma Allah, ni ne da farko, ni ne ƙarshe. Wannan Allah ba shakka, wallahi wallahi, Allah bai take over daga wani Allah ba fa, kuma bai zai je hand over ga wani Allah ba. To shi ne farko, shi ne ƙarshe. Wallahi Allah bai take over ba, bai sai na yi kafara ba. Allah bai take over daga wani Allah ce da akwai wani Allah, wani Allah ya je take over, wannan Allah ya take over daga wannan Allah ba. Kuma bai zai je da hand over ga wani ba. He the first and he the last. To idan muke sake duba Isaiah 42, mu duba verse 8. "I am the Lord, and that is my name, and my glory I will not give unto another, neither my praise to a graven image." Haka na Allah ya yi sawa ne, ni ne Allah, sunana kenan, kuma martaba na bai yadan dora wa wani ba, a ce shi ma Allah, ko shi ma ya yi kama da Allah, ko shi ma, bai dan dora wa wani ba.
And my glory I will not give to another. Ni ba zan dauko martaba na baiwa wani ba. Neither my praises, yabo na, yadda aka yabo Allah, yabo wani haka cewa shi ma kaza kaza kamar Allah. To ina nufin ji, wato Kristoci za su zo su karyata Bible a nan cewa Allah karya kake yi, akwai Annabi Isa, akwai mala'iku, amma ba su zo sun karyata Allah ba. Don haka Bible ya faɗa gaskiya, su ne ba su faɗa gaskiya ba. Mu duba cikin Isaiah 43, chapter 43 verse 3, yana cewa, "For I am the Lord thy God, the Holy One." Ni ne Allah mahalicinku. Mu fahimci wani abu: idan Bible ya ce Lord, yana nufi Allah ne amma matsayi na rububiya. Idan ya ce God, yana nufi Allah ne amma matsayi ruhiya. Don haka in ya ce ma "I am the Lord", ni ne abun da za ku bauta mu. "I am the God" yana nufi ni ne na halice ku. Mu fahimci haka tukuna. Sannan kuma mu duba Isaiah 43 verse 7, inda yake cewa, "For everyone that is called by my name, I have created him in my glory." Duk wanda zaka ce shi kaman Allah ne, zaka kwatanta shi da ni, to ni ne na halice shi fa. Ya zai daidai da ni? Duk wanda zaka kwatanta shi da ni, to ni ne fa na halice shi. Ta yaya za a ce mu yi daidai? To Kristoci bai su karyata wannan zance ba. Mu duba kuma 43 din, verse 11: "I, even I am the Lord, and beside me there's no savior." Beside me there's no savior. Ni ne Allah abin da za a bauta mu, the Lord. Ni ne abin da za ku bauta mu. Tare da ni ba wanda zai yi ceto, ni kadai ne. Ku fahimci wannan. A Isaiah yana cewa 20, 43 verse 25 har yanzu yana ce, "I, even I, that blottest out thy transgression, I am he, the one." Ya ce, "I am he, the one." Bai ce "I am he, I am we, so two or three." Ya faɗa haka, but the one. To mu sake dubawa 44, Isaiah 44, mu duba verse 6. Mu duba inda yake cewa, "The Lord of hosts", ni ne mai masauki, Ubangiji mai masauki. Ina ne masaukin Allah? Aljanna. Akwai wanda yake da aljanna a wani guri? A'a, ban je kun ansa sosai ba. Akwai aljanna wani guri? To, "I am the first", sai ce ni ne farko. "I am the last", ni ne kuma ƙarshe. "And beside me there is no God." Tare da ni ba wani Allah. To ina Kristoci suke suna karanta Bible? Su zo su karyata wannan mana.
Prof, muna da time constraint saboda muna da wasu abubuwa da ake so.
A yau za a yi sallah a zahar ƙarfe 4.
Eh, ai za a kai, amma ina son mu abin nan.
To bari in kawo sonship.
Okay.
Ana ce Annabi Isa shi ma dan Allah ne ko? To Annabi Isa bai dan Allah ba ne. Annabi Isa bai san shi ma dan Allah ba. Wanda ya kira Annabi Isa dan Allah din shaidan ne,